الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 17 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya zo daidai da 18 ga watan biyu, ga watan huɗu a Gregorian kalanda 2022. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Waqi'a. Mun kwana a nambar aya ta 74, za mu tashi kan nambar aya ta 75. Alarama, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
فلا أقسم بمواقع النجوم، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون، لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, bi ma'ana uqsimu bi mawaqi'in nujum, ina rantsuwa da masaukan taurari. Fa innahu laqasamun, kuma wallahi lalle ita rantsuwa ce, law ta'lamuna, inda kun sani, azim, wacce take mai girma, kan cewa innahu laqur'anun karim, lalle shi littafi ne na Qur'ani mai karamci, fi kitabin maknun, a cikin wani littafi abin kiyayewa daga dukkanin abin da zai canza shi ko zai bata shi. Ma'ana an masa wato bango da zai kiyaye shi daga dukkanin abin da zai bata shi ko zai lalata shi. Da yawa daga cikin malamai suka ce ana nufin Lauhul Mahfuz, wato Qur'ani an ciro shi ne daga kitabun maknun, wato littafin da aka ainihin wato a kiyaye shi daga dukkanin abin da zai zakke masa wanda zai bata shi ko zai lalata shi. An gane ko? La yamassuhu illa almutahharun, ba masu taba shi sai masu tsarki. Wanda malamai suka fassara wannan masu tsarki din, wasu malamai suka tafi akan cewa mala'iku ake nufi. To kaga kenan in mala'iku ake nufi, to ana nufin Lauhul Mahfuz. Tanzilun min rabbil alamin, wannan littafi sauƙaƙƙe ne daga ubangijin halittu baki ɗaya. Sai Allah ya ce, afa bi hadhal hadisi antum mudhinuna, yanzu da wannan zancen ne kuka kasance kuna ƙaryatawa, wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun, sannan kuka sanya arzikinku shine ku zamanto kuna ƙaryata wannan littafi, ko kuna ƙaryata Allah, ko kuna ƙaryata buwayarsa da ɗaukakarsa. Malam ya ce, allazi alaihi aljumhuru annahu qasamun min Allah ta'ala yuqsimu bima sha'a min khalqihi. Abinda malamai suka tafi mafi yawa cewa wannan rantsuwa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, Wanda yana rantsewa da abin da duk ya ga dama ko ya so daga cikin halittunsa, kamar yadda jiya muka yi jawabi, muka yi bayani. Wa huwa dalilun ala azumatihi, kuma wannan dalili ne da yake nuna girma da izza da buwayar Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala ba'dul mufassirina, sa'annan wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce la ha huna za'ida, wannan laɗin da Allah ce fala uqsimu, ma'ana la uqsimu ɗin nan, to wannan laɗin za'ida ce. Wa taqdiruhu uqsimu bi mawaqi'in nujum, yadda ya kamata a kaddara zancen shine ina rantsuwa da a ainihin wato masaukai ko kuma guraben taurari da kuma masaukansu. Wa yakunu jawabuhu, sai zawa jawabul qasam din akan cewa innahu alqur'anul karim, innahu laqur'anun karim, cewa lallai wannan littafin jawabul qasam din kenan, kamar yadda muka yi bayani jiya cewa rantsuwa tana da almuqsimu da almuqsimu lahu da almuqsamu bihi da alqasamu da kuma adatul qasam. An gane ko? To jawabul qasam din, ma'ana abin da yasa aka yi rantsuwar, ana so a tabbatar da cewa shi wannan littafi littafi ne wanda yake mai karamci. Wa qala akharuna, wasu daga cikin malamai suka ce laysat la za'ida, a'a, wannan laɗin ba ƙari ba, ba la ce za'ida ba, la ma'ana laha, la ce wanda aka kawo ta wanda ba ta da wata ma'ana. Bal yu'ta biha fi awwalil qasami idza kana muqsaman bihi ala manfiyin, galibi akan zo da ita ne a farkon rantsuwa, musamman idan rantsuwar da za a yi ana so a kore wani abu ne. Ka kauli Aisha radiyallahu anha, sai suka kawo magana na Aisha, Allah ya haɗa mu da ita a aljanna, take cewa la wallahi ma massat yadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yada imra'atin qattu. Tace la wallahi, kaga wannan ladin ta zo tana kora abin da za ta yi magana ko za ta yi rantsuwa a kayinsa ne, ina fata an fahimta. Tace la wallahi, na rantse da Allah ba haka bane, ma massat yadu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yada imra'atin qattu, tunda hannun annabi take bata taba musafaha ko kuma gaisawa ko mubaya'a da hannun wata ƴa mace ba. Ina fata an fahimta. Kaga sai ta zo da la a farkon rantsuwar, da cewa ta yi wallahi ma massat yadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yada imra'atin qattu, shi ma da ya wadatar. To amma sai ta kawo ladin a farkon rantsuwar saboda tana so ta tabbatar da abin da za ta yi rantsuwar a kansa kore shi take, ba tabbatar da shi take yi ba. To shi ma anan fala uqsimu, wato ya kawo ladin domin ya nuna cewa ba dalle ba ne sai ya yi rantsuwar, amma ya yi rantsuwar ne don ya tabbatar da girman Alkur'ani. Ina fata an fahimta. Fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, an gane ko? Bal huwa qur'anun karim, wato abun nan wa hakaza ha huna taqdirul kalami la uqsimu bi mawaqi'in nujum, ay laysa al-amru kama za'antum fil qur'ani annahu sihrun aw kihanatun. Wato al'amarin ba yadda kuke zato bane ku kafirai ku arna, cewa wannan qur'ani wato cewa sihiri ne ko kuma bokanci ne, yadda ku kuke zatansa, to ba haka abin yake ba. Na fata an fahimta. Saboda ba abin da basu jingina ga Qur'ani ba, ba abin da basu jingina ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Sun ce wa manzan Allah wannan abin da yake yi tsafi ne. An gane maganar da kyau ko? Tsafi ne, ba wai abu ne wanda yake da gurin Allah ba. Sun ce wannan alƙur'anin da wannan saƙon da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi shi'ir ne, waƙa ce. Na fata an fahimta. Bal iftarahu bal huwa sha'ir, shi ya ƙirƙire shi, kai ma waƙa ce ba komai ba. To ma'ana ana rantsuwa ne domin a tabbatar da za'ama-za'amansu da zace-zacensu da zarge-zargensu akan cewa ƙur'anin nan waƙa ne, ƙur'anin nan sihiri ne, ƙur'anin nan tsafi ne. To shine Allah maɗaukakin sarki ya ce a'a, ba haka al'amarin yake ba, ƙur'anin nan babu waƙa a cikinsa, ba sihiri, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Ina fata an fahimci magana. To wannan shine abin da malamai suke ta ƙoƙarin su bayyana mana kan cewa wannan littafi babu sihiri ko tsafi a cikinsa, saboda abin da ya sa Larabawa kwakwalwarsu ta kasa ɗaukar saƙon Alƙur'ani, su a rayuwarsu duk abin da ya saɓa wa al'adar ɗan adam da yanayin zamantakewa na yau da gobe, to su suna ga wannan abin tsafi ne. In dai ka zo da wani abu Wanda ba wani abu ne wanda aka gan shi zahiri ba, ya saba wa yadda suke rayuwa, ya ƙure musu hadda, na fata an fahimta, ya ƙura tunaninsu. To kawai wannan abun a gurinsu su tsafi ne, don su a iya iliminsu babu abin da za ka yi ya ƙure musu hadda in ba tsafi ka zo da shi ba. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ko? Yasa aka sha wahala da su wajen a gamsar da su mu'ujizar Alkur'ani, saboda su duk abin da ya wuce tunaninsu, to wannan abin menene? Tsafi ne. Yasa Walid ibn al-Mugira da wasu daga cikin kafirai sun yi ta ƙoƙarin su ƙaryata manzan Allah, su ƙaryata Ƙur'ani, su zo su ce kaza ne, sai a ce idan kuka ce kaza ne ba za a yarda da ku ba. Su ce waƙa ne, a ce mun ji waƙoƙi na Larabawa iri-iri, amma ba mu taɓa jin wani karatu da yake ɗauke da saja'i. Shi ba waƙa ba amma ga saja'i, shi ba waƙa ba amma ga ikitibasi. Ina fata an fahimta. In Allah ya ga dama sai ya buɗe sura sai ya ƙare ta da ha'un ha'un. Su a ƙa'idar su waƙa ce kawai take zuwa da irin wannan abu. Jama'a, kun fahimci magana da kyau ko? Su a iya ilimin su waƙa ce kaɗai mai zuwa da irin wannan saja'in, a buɗe kalma a dinga ƙare kowace jumla da ha'un ha'un ko ha'un ha'un ko jimun jimun ko kaza ko kaza. Shi yasa zaka ji idan kana jin waƙoƙinsu za ka ga duk wani baiti da suka ɗauko to da wani harafi ƙwaya ɗaya yake ƙarewa. To suna ganin babu wani abu da zaka zo da shi in dai ba waƙa ba wanda yake ɗauke da wannan. To sai kuma ga Ƙur'ani, shi ba waƙa ba kuma ya zo da irin wannan salon. Na fata an fahimci magana. Ya zo da irin wannan salon: wa shamsi wa duha ha, wal qamari idza tala ha, wan nahari idza jalla ha, wal layli idza yaghsha ha, was sama'i wa ma bana ha ha ha. Na fata an fahimta. To su a iya iliminsu in ba waƙa ba, ba abin da zai zo da wannan. Waƙoƙinsu ne kawai na Larabawa da na jahiliya period and darkness, shi kaɗai yake zuwa da irin wannan tsarin. To tun da haka ne, in dai ka zo da wani abu ba waƙa ba, kuma wannan abun ka ce ba waƙa ba ne kuma da tsari irin na waƙa, to ba za su yadda. In ka matsa hessa to tsafi ne. In dai ba waƙa ba to tsafi ne. Na fata an fahimci magana. Idan ka matsa sai tsafi ne. In baka matsa musu ba kuma sai su barka a matsayin menene? Cewa wannan abun menene? Waƙa ne. To yasa Walidu bin al-Mugira da ya tashi sai ya lafta wa manzon Allah wannan kalma, yayi fa ganganu marasa daɗi. Allah ya hakaito mana maganganunsa. Allah yake cewa zarni wa man khalaqatu wahida.
ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا.
Me yasa?
إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر.
Sai ya ce me?
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Sannan fa?
إن هذا إلا قول البشر.
Me ya sakamakonsa?
سأصليه سقر. وما أدراك ما سقر. لا تبقي ولا تذر. لواحة للبشر. عليها 19.
Akramakallahu, Allah ya saka da alheri. Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi ƙaryata waɗannan mutane, musamman shugabansu wanda shi ne ya yi wannan nazari, dan an yi ta tattaunawa akan me za a jingina zuwa ga Ƙur'ani da manzan Allah. A ce waƙa ne, a ce kaza ne, a ce kaza ne, a ce kaza, duka ya ce duk idan kun faɗi wannan ba wanda zai yarda da ku. Sai ya ce to a bar shi zai nazarin me za a faɗa ga manzan Allah wanda zai sa jama'a su shiga kokonto da shakka akan lamarin Qur'ani da lamarin manzancin manzan Allah. Shine Allah ya ce innahu fakkara wa qaddar.
Shi ya zauna ya yi nazari, ya yi tunani, ya kaddara kalmar da za a jefa wa annabi da kuma za a jefa wa Ƙur'ani. Allah ya ce faƙutila, an tsine mishi albarka, kaifa ƙaddar, yadda ya kaddara abin da za a wurgi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ita, yarfan da za a yi wa Qur'ani da yarfan da za a yi wa manzan Allah. An gane? Faƙutila kaifa qaddar. Allah ya ce thumma nazar, sannan ya tsaya yayi nazari, yayi tunani. An gane? Thumma nazar, thumma Abasa wa basar ko?
عبس وبسر. وبسر. نعم.
Sa'annan ya kau da kai, ya ainihin wato murtuke fuska, ya ɓata rai. An ce ya yi haka ne lokacin da ya zo zai faɗa wa manzan Allah wannan magana. Thumma abasa wa basar, summa adbara, sa'annan ya juya baya, wastakbara, ya yi girman kai. An gane? Faƙala in hadha illa sihirun yu'thar. Sai ce wannan ƙur'anin, wannan manzan, wannan musuluncin ƙarya ne, sihiri ne kawai da tsafi. An gane? In hadha, wannan qur'ani ba komai ba ne illa sihirun yu'thar. Sihirin ma zuwa yake ake koya masa, yana da wani gogaggen boka da yake koya masa yadda zai zo ya sihirta mutane, ya tsafe su, su bi shi ba tare da sun sani ba. Jama'a, kun fahimci magana da kyau ko? Saboda haka suka ce duk waɗanda suka ce sun bi manzon Allah ɗin nan, ba wai gaskiya suka gane suka ba annabi ba, a'a, tsafi ne annabi ya zo da shi yasa suka bi shi. Wannan shine iya ilimin su. Shi yasa Allah da ya tashi ya ce zalika mablaghuhum min al-ilmi.
من العلم.
Wannan shine iyakacin ilimin su, iyakacin karatun su, iya abin da suka iya gano. Amma sauran hikima da basira na Qur'ani, wannan Allah ya doda kwakwalansu, ba su iya gane wannan ba. In hadha illa sihirin yu'sar. Sai Allah ya ce sa uslihi saqar.
إن هذا إلا قول البشر.
In hadha illa qaulul bashar. Na wannan ba komai bace face menene? Maganar wani dan adam, maganar wani mutum, maganar wani abu nan. Shi yasa da Allah maɗaukakin sarki ya san za su zargi manzan Allah da cewa wannan abun wani ne ya koya masa, har ma suna cewa baliftarahu bal huwa sha'ir.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Allah ya ce wa laqad na'lamu, haƙiƙa za mun sani cewa annahum yaquluna, suna cewa inna ma yu'allimuhu bashar.
بشر.
Wanda ke koya masa wannan maganar wani mutum ne kamar sa dan uwansa, wani gogaggen mai ilimi ya samu yake saka shi a ɗaki yana koya masa waɗannan maganganu, ya fito yana gaya wa mutane da ma yu'allimuhu bashar. Sai Allah ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilaihi, wannan harshen da suke ƙoƙarin karkata zuwa gare shi. An gane?
أعجمي.
A'jamiyun, ba ajaman harshe ne, ba ajamar magana ne. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Shi ko wannan qur'anin harshe ne balarabe kuma mai bayani wanda za a fahimci ina ya dosa. Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau ko? Allah ya ƙaryata su cewa wannan maganar ba maganar ɗan adam ba ne. An gane? Da haka da Allah ya ce in hadha illa qaulul bashar, sun ce wannan maganar maganar wani mutum ne, maganar ɗan adam ne. Sai Allah ya ce sa uslihi saqar. Tunda dai ya faɗi wannan maganar, wallahi sai na sada shi da wutar saƙara. Wa ma adraka ma saqar, wa ya sanar da kai mai ce wutar saƙara? Allah ya ce la tabqi La tubqi wa la tadhar.
لا تبقي.
Ba ta barin wata fata ko wani nama, kuma ba ta kyala ɗan adam. In dai aka wurga mata to ta cinye. La tubqi wa la tadhar. Sannan lawahatun lil bashar, daga cikin aikin da wutar sakara take, in an jefa mata ɗan wuta to takan fara ƙwaya fatarsa ne gaba ɗaya. Lawahatun lil bashar. Sai Allah ya ce alaiha 19, mala'ikun da ke gadin wutar jahannama su 19 ne. Alaiha 19, mala'iku 19.
19.
Karka ji an ce mala'iku 19 ka ce a ashe ma ba ta da wani girma. Da ka san girman mala'ika, To ba za ka yi wannan tunanin ba. An ce mala'ika Jibrilu yana ɗauke da fuka-fukai guda 300 da nawa?
600.
300? 660 kai ko?
600.
660 ko da 30?
600 daidai.
600 daidai? To, 600, yana da fuka-fukai guda 600 mala'ika Jibrilu. Amma aka ce idan da zai bi buɗe ƙwaya ɗaya, ya buɗe shi da ma'anar buɗewa, to za a yi kamar shekara 1000 ana kuza ruwan sama, ko ɗigo ɗaya bai iso ƙasa ba. Ya makale a jikin fuka-fukin mala'ika Jibrilu. Gashin jikin fuka-fukin ya tsotsa ruwan shekara 1000. Wannan fuka-fuki ɗaya ne daga cikin guda nawa? Guda 600.
Allahu akbar.
To muƙaddara ya buɗe ƙwaya biyu ko ƙwaya uku ko ƙwaya 10 ko ƙwaya 30 ko 40 ko 50 ko 100. To wannan iya fuka-fuki, ina kuma ga gangan jiki? Iya fuka-fuki kenan. To dan kaji an ce alaiha 19, ka yi tsammanin cewa wannan wutar ba wata wuta ce mai girma ba, to baka san waye mala'ika ba ne. In ka san mala'ika ba za ka yi wannan tunanin ba. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ko? Wai an ce wani daga cikin mala'iku ya taɓa wa Allah alwashi cewa Allah, na yarda baka taɓa yin halitta kamar ni ba. Wasu ma sun ce mala'ika Jibrilu ne yayi wannan alwashin, baka yi halitta kamar ni ba ya Allah, saboda girman shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce to shikenan, tun da ka ce ban yi halitta kamar kai ba, na baka dama ka je kai shawagi a wani guri. To sai ya tafi je yana shawagi a wani jeji, aka jefa shi wani jeji, yana ta shawagi. Ya buɗe fuka-fukin farko, ya ga fuka-fukin ya buɗe babu wata matsala. Ya buɗe na biyu, ya ga ya tafi. Ya buɗe na uku, har ya buɗe fuka-fukansa guda 600 nan gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Wanda bai taɓa tsammanin akwai wani guri da yake da girma a cikin halittun Allah wanda zai iya buɗe fuka-fukansa har guda 600 a gurin ba. Jama'a, kun fahimci magana da kyau ko? To sai buɗe waɗannan fuka-fukai, ya ga gaba ɗaya sun cinye filin, ya cinye. Ya yi shawagi, ya yi shawagi, ya tashi, ya yi firo sama, ya sauko ƙasa, ya yi kaza, ya yi kaza, duka ya gama. Yana cikin wannan shawagi kawai sai ya ji an sa hannu an ɗauko shi akan yatsa haka, akan tafin hannu haka. Aka ce kai, wannan waye ne kuma ga abun nan kamar abun nan? Na fata an fahimta. Ƙarshe dai sai ya ji ana cewa a ka duba mutum, ka duba wani abu mai kamar ƙira irin tamu ta mala'iku. Kaga shi ma har da fuka-fukai, bari in ƙirga an gani, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Ya ce har fuka-fukai 600 fa yake da su fa, kuma duk yana tafin me? Yana tafin hannun shi. Can da ya duba ɓangaren kafaɗarsa ta ina, ta dama, sai ya ga an rubuta Jibrilu alaihi salam. Sai ce inna lillahi, ya ce Allah sarki, ashe shugabanmu na mala'iku Jibrilu ne ya batan kai akan girata. Ina fata an fahimta. Sai ya ce Allah, ga mala'ika Jibrilu ya yi batan kai akan girata. Ashe wai duk wannan shawagin da yake a cikin gashin giran wani mala'ika yake yin sa. Ina fata an fahimta. To kaga shi yasa Allah ya ce wa ma ya alamu junuda rabbika illa huwa, ba wanda ya san taro da dandazo da rundunar Ubangijinka sai shi. Ya ce wa ma hiya illa zikra lil bashar. An gane? Saboda haka duk yanda kake kawai ka ce ka gode wa Allah da ya ka haka, amma in za a yi binciken suwa suka fi ka, Allah ne kaɗai ya san adadin su. Ina fata an gane. To wannan shine, Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Shine suke cewa da Allah Maɗaukakin sarki ya ce innahu laqasam, wa qala akharuna laysat la za'ida la ma'ana laha bal yu'ta biha fi awwalil qasami idza kana muqsaman bihi ala alaman fiyin, ka qawli Aisha radhiyallahu anha la wallahi ma massat yadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yada imra'atin, wa hakadha ha huna la taqdirul kalam ay la uqsimu bi mawaqi'in nujum, laysa al-amru kama za'antum fil qur'ani annahu sihrun aw kihana. Wato abin ba yadda kuke tsammani ba ne cewa Qur'ani tsafi ne ko kuma bokanci, ba haka abin yake ba. Ina fata an fahimta. Bal huwa qur'anun karimun. Qala Ibnu Jarir wa qala ba'd ahli al-arabiyyati, wasu daga cikin malaman larabci suka ce ma'ana qaulihi fala uqsimu Ai falaysa al-amru kama taquluna, summa sta'anafa al-qasama ba'da zalika. Bayan da ya faɗi cewa lamarin ba yadda kuke ba ne, yadda kuke tsammani ba ne, sai kuma ya ainihin wato jingina rantsuwar bayan haka. Faƙila, wasu malamai suka ce uqsimu, ma'anar uqsimu, waqtalafu fi ma'ana qawlihi bi mawaqi'in nujum, faqila ya'ani nujumul qur'an. Wasu suka ce abin da ake nufi da nujum shine taurarin alqur'ani. Fa innahu nazala jumlatan lailatul qadri min as-sama'i al-ulya ila as-sama'i dunya. Domin shi qur'anin nan ya sauka a cikin Lailatul Qadr ne jama'a. Wannan Lailatul Qadr da muke fuskanta insha Allahu ta'ala, a cikinsa Allah ya sauke Qur'ani, amma a lokacin da aka yi mara wannan sauka, an masa sauka ne jumlatan wahida. Qur'ani na an sauke shi ne lokaci ɗaya a nan. To daga nan kuma aka dinga gutsutsura shi, ana saukar da shi menene kaɗan kaɗan. Saboda Qur'ani kafirai sun ƙalubalanci manzan Allah. Wa qalu launa nuzila alaihi alquran.
وقالوا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة، كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Allah ya ce wa qalu, suka ce laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Me yasa da Allah ya tahi zai sauke mar Qur'ani bai sauke masa lokaci ɗaya ba kawai? Sai Allah ya ce kadhalika nuthabbita bihi fu'adaka, mun sauke maka shine a hankali dan ya tabbata akan zuciyarka. Kuma ko yanzu ko ɗalibai masu hadda, da mai ɗauka kaɗan kaɗan da mai ɗauka da yawa, za ka ga mai ɗauka kaɗan kaɗan haddasa ta fi saurin zama. Amma in kana ɗiba da yawa, to sai zai cunkushe maka kuma sai ya ƙi shiga yadda ya kamata. Da haka Allah ya ce mun sauke maka shi kaɗan kaɗan ne li thabbita bihi fu'adaka, dan mu tabbatar da shi akan zuciyarka. Sai Allah ya ce warattallahu tartila, muna kuma karantar da kai shi ainihin wato karantawa, muna maka darasinsa asalin darasi. Ina fata kuna fahimta. Shi yasa lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ɗaukar hadda a gurin mala'ika Jibrilu, sai yana fusgar Alƙur'ani. Ina fata an fahimta. Mala'ika Jibrilu bai gama karantawa ba sai ya dinga gaggawar tafa saboda yana tsoron kar ya manta. Sai Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka.
لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا بيانه.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa la tuharrik bihi lisanaka, kada ka dinga motsa harshen ka lita'ajala bihi, dan gaggawar tafar Alqur'ani. Allah ya ce in abu na menene, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, tattara shi da ainihin wato saka maka shi a cikin kirjinka, wannan aikin mu ne. Thumma inna alaina bayanahu, kuma bayani da fassara da ma'anar me ke ƙunshi a cikin ma'anonin ayoyinsa, wannan shi ne za mu gaya maka. Saboda haka kai ba naka ba ne, kawai ka saurara lokacin da ake karanta maka. An gane magana da kyau ko? Saboda haka shi yasa a wani guri ya ce wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا. إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Na'am.
ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Allah madaukakin sarki ya faɗa mana.
الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره
تكبيرا. Na'am. Ala rama, waɗannan ma kaɗai sun ishe mu tafsirin yau, akar makalla. An gane magana da kyau ko? Muhalli shahidinmu da Allah yake cewa Qur'anan, da kuma wannan Qur'ani faraqanahu, Allah ya ce mun rarraba shi, mun rarrabe shi, ba abin da bai mai masa filla filla a cikin wannan alqur'anin ba, in ji Allah. Me yasa muka yi haka? Allah ya ce li taqra'ahu 'ala nasi ala mukfin, dan ka karanta wa mutane a bisa nutsuwa da hankali ba tare da ya zama musu mai wahala ba. Wa nazzalnahu tanzila, Allah ya ce kuma mun saukar da shi saukewa, mun sauke shi a hankali cikin nutsuwa ba tare da hayaniya ba tare da tashin hankali ba. Da haka haka Allah ya dinga karanta wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibril yana ba wa manzan Allah, kuma shi ma manzan Allah haka ya dinga karantar da sahabbai. Yasa jumlatan wahidatan an sauke shi ila sama'i duniya, zuwa ga wannan saman ta duniya. Malamai suka ce Qur'ani yana da sauka ɗaya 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 guda uku, ko ma ka ce guda huɗu. Sauka ta farko ita ce daga Allah zuwa Lauhul Mahfuz. Na fata an fahimta, tunda Qur'ani maganar Allah ne, ko ba haka ba? To daga Allah sai ya sauko zuwa kan Lauhul Mahfuz, ita ne sauka ta nawa? Ta farko. Sauka ta biyu ita ce daga Lauhul Mahfuz zuwa ina? Zuwa sama'id duniya, wannan saman da muke gani ta duniya, wanda ita ne aka ce an yi ta a cikin Lailatul Qadr kamar yadda muka ainihin wato faɗa.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Inna anzalnahu, Allah ya ce mu ne muka saukar da shi fi lailatin mubaraka, a cikin dare mai albarka. Inna kunna Munzirina, mu lalle masu gargaɗi ne, mu mun kasance masu gargaɗi ne ga bayi akan su ba Allah.
munziri.
An gane ko? So kaga wannan ita ne sauka ta nawa? Ta biyu, daga Allah zuwa Lauhul Mahfuz, daga Lauhul Mahfuz zuwa sama'id duniya. Na fata an fahimta. To sai kuma saukar da aka sauke shi a cikin tsawon rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine daga sama'id duniya ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, daga wannan sama ta duniya zuwa ga manzan Allah. Wani lokaci a sauke sura guda, wani lokaci a sauke wasu ayoyi, wani lokaci a sauke ainihin wato juzu'i guda ma. Babu abin da baya sauka a cikin Alkur'ani har Allah maɗaukakin sarki ya gama sauke shi a cikin shekara nawa?
23.
Eh?
23.
Shekara 23. Na fata an fahimta. To wannan ita ne sauka ta uku. To wasu na cewa akwai sauka ta huɗu, shine karantawar da Annabi yake yi wa suwa? Sahabbai. To wannan ma sauka ne daga manzan Allah zuwa ga suwa? Zuwa ga sahabban manzan Allah, yadda ake karanta musu suna haddacewa, suna aiki da hukunce-hukuncen. Wasu sun kawo wannan a matsayin sauka ta huɗu, amma mafi inganci waɗannan sauka guda uku ita ne malamai suke magana a ainihin wato kayinta. Wannan duk dan Allah ya nuna mana irin yadda yake bin mu a hankali wajen mu karɓi saƙon shi, kada mu ƙosa, kar kuma mu aikata wani abu da nufin cewa abin ya mana nauyi ko kuma ya mana kunci ko ya yi mana tsanani ko abin ya dame mu. Allah ya bi mu a hankali a hankali a hankali, aka dinga saukewa har sanda aka sauke Qur'anin gabaki ɗaya. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Da haka yake cewa wa innahu laqasamun, cewa ai a bi mawaqi nujum, qila nujumul Qur'an, wa innahu nazala jumlatan lailatal qadri min as-sama'i al-ulya ila as-sama'i ad-dunya, thumma nazala mufarraqan fi as-sinina ba'du. Sannan ya sauka daban-daban kaɗan-kaɗan a cikin sauran shekaru. Wakila mawaƙi'in nujum, wasu malamai suka fassara mawaƙi'un nujum ɗin nan ai fi sama, ana nufin taurarin da suke sama, su ne wanda Allah ya rantse da su. Wa yuqalu mutali'uha, Wasu suna cewa gurin da taurarin ke ainihin wato hudowa, wa mashariquha, wa huwa ikhtiyaru Ibnu Jarir. Kuma wannan magana ita ne Ibnu Jarir ya zaba cewa Allah ya rantse ne da mahudan taurari, inda taurari suke bullowa suke hudowa ana ganin su suna haske. Wa an Qatada, ta haka malam Qatada shi ma abin da ya fassara kenan, mawaqi'uha, wato guraren da taurari suke fadowa ko suke fadawa, ai bi ma'ana manaziluha, masaukan waɗannan ainihin wato taurari. Sai Allah ya ce wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim, ai wa inna hadha alqasam alladhi aqsamtu bihi laqasamun azimun law ta'lamuna azmatahu. An gane wannan rantsuwa da na yi, inji Allah, wallahi rantsuwa ne mai girma, inda a ce kun san girmanta, la'azzamtumul muqsama bihi alaihi, to da kun girmama wanda aka girmama dan shi, shine Qur'ani. Domin akan Qur'ani ne Allah ya yi Ya yi rantsuwar.
Rantsuwa.
To ashe kenan in haka ne, abin da aka yi rantsuwar da shi mai girma ne ko ba mai girma ba ne? Mai girma ne. Allah ya ce to da kun gane girman rantsuwar da wanda ya rantsuwar da kuma abin da ya sa aka yi rantsuwar, to da kun girmama Alkur'ani. To amma yau an wayi gari da yawa daga cikin mutane ba sa girmama Qur'ani, in ma dai rahin girmamawa amali a aikace, in ma kuma rahin girmamawa wanda za ka gan shi hissi da ma'anawi, wato rahin girmamawa a aikace da kuma rahin girmamawa a cikin mu'amalar mu. Daga cikin rahin girmamawa na ma'ana shine rahin girmama masu karanta shi, da rahin girmama makarantun Alkur'ani, da rahin girmama malaman Alkur'ani. Yau an wayi gari mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi Alkur'ani shine wanda Annabi ya ce ya fi kowa daraja a cikin duniyar nan gaba ɗaya. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Annabi ya ce mafi darajar cikin ku shine wanda ya iya karatun Qur'ani kuma yake karantar da shi. To amma ka kalli yadda aka mai da makaranta Alqur'ani shara a cikin al'umma. Kaga kenan maganar da Allah ya cewa da a ce mun san girman rantsuwar da ya akan Qur'ani, kuma mun san girman shi da ya rantse, kuma mun san girman shi Qur'anin da aka rantse akan shi, da haka bata faru ba. To amma ka duba ka ga yadda malaman Qur'ani da alarammomi da masu karantar da yara da islamiyoyi suka wulaƙanta a gurin al'ummar mu da kuma gurin hukuma. Wanda ke ba su daraja, ba wanda ke girmama su, ba wanda ke mutunta su. Shi yasa idan kaga Allah ya kimsa maka san masu Qur'ani da girmama su da mutunta su, kaga Allah ya kimsa maka san makarantun Islamiyya inda ake koyar da Alƙur'ani da girmama su da mutunta irin waɗannan makaranti, kaga Allah ya saka maka san masu karantarwa, malamai, alarammomi, wallahi tallahi kana daga cikin waɗanda Allah ya zaɓa kuma yake ƙaunarsu a duniyan nan. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? Haka kuma in ka wayi gari ba wanda ka tsana, ba wanda kake wato maganganu na banza a kansu, sai mahaddata, sai makaranta, sai malamai na Ƙur'ani, to wallahi ka taɓe duniyarka da lahirarka. Saboda ko kun san cewa daga cikin darajar makaranta Alƙur'ani, Allah bai taɓa jingina wasu mutane cewa su ahalinsa ba ne, iyalansa ba ne, sai masana Alƙur'ani? Ina fata an fahimci magana. Hum ahalullahi wa khassatuhu, haka manzan Allah ya ce.
Sallallahu alaihi
Manzan Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce almahiru fil Qur'ani ma'a safaratil kiramil barara. Gogagge a karatun Alƙur'ani, Annabi ya ce yana sahun mala'iku waɗanda ba su taɓa saba wa Allah ba a gobe kiyama, sahun manyan mutane a gobe kiyama. Sai ce wallazi ya qara'ul qur'ana wa yatata'ata fihi lahu ajra. Wanda yake karanta Qur'ani yana wahalar da shi, wa huwa alaihi shaqun, yana wahalar da shi, to yana da lada biyu. Ladan farko shine ladan koyansa, lada na biyu shine ladan wahalar da yake sha wajen koyon shi. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ko? Qur'anin nan da kuke gani, man takallama bihi sadaqa, duk wanda ya magana da Alqur'ani yayi gaskiya. Wa man hakama bihi adala, wanda kuma duk yayi hukunci da Qur'ani yayi adalci. La tanqadi ajaibuhu, ababan mamaki da ababan burgewa ba sa karewa Alqur'ani. Shine littafin da har yau, har yau ba a samu littafin da ya fi shi wayewa da gogewa da sanin ya kamata ba. Akwai wani bature ya yi rubutu akan manya-manyan littattafan duniya.
Littattafan duniya wanda duniya take ji da su, littafin farko da ya saka a cikin littafin shine Alƙur'anin Annabi Muhammadu. Ya ce babu littafin da ya gagara, ya gagari kowa a duniyan nan irin wannan littafin. Amma kowane littafi wanda ya rubuta, ya rubuta sai ya zo ya nemi ya gyara shi, sai an samu kusakurai. Ya ce amma littafin nan an yi an yi an yi an yi a ƙura littafin nan a gano wani kuskure a cikinsa, amma abin ya gagara. An taɓa yin mitin akan ya za a yi a ɓatar da Ƙur'ani a cikin zukatan mutane, a ɓatar da Ƙur'ani a duniya. Wani ya miƙe cikin Turawa, wasu kafirai arna, ya ce abin da ya kamata shine a tattara kwafis na Alƙur'ani kaf a banka musu wuta, a tafi duk wata maɗaba'a ta Ƙur'ani a duniya a je a cinna mata wuta. Sai wani miƙe ya ce ai kun yi aikin banza. Mutanen da suke karanta Alƙur'ani kaso 75 cikin ɗarinsu sun haddace shi a cikin kirazansu. Da haka in kun ƙona waɗannan takardu, takardu kuka ƙona, Ƙur'anin yana nan a cikin kirjinsu, za su sake buga wasu. Da haka kawai an zo gurin alarama a ce yi mana photocopy kawai. Allah wallahi kawai sai alarama ya mana photocopy kawai sai ya fito mana da shi. Jama'a, kun fahimci magana da kyau? Kuma bari in baku wani abu, na taɓa faɗin wannan magana, zan sake maimaita ta. Duk wani littafi na duniya, duk wani littafi na duniya za ka ga kan cewa ana cin gyaransa, ana samun tafin ero. Don Allah yanzu idan akwai Ƙur'ani a gabanka, ka gama caje shi kwakwaf tun daga bakar hannasansa, ina aka samu tafin ero? Babu, wallahi tallahi. Aballahu an yutimma illa kitabahu. Allah ya ki wani littafi ya cika daidai ba kuskure in ba mai ba Alƙur'ani. Shi kaɗai ne yake da wannan darajar. Amma duk wani littafi da aka rubuta, wannan tafsirin da yake gabana, ba za ka rasa wato kusakurai na wasali, fataha ne a sa kasara ko kasara a sa fataha ba. Amma in dai kwafin Ƙur'ani ne zalla, wallahi tallahi in aka buga shi, in dai an yadda an buga ya fito, to shikenan ya zama Ƙur'ani cikakke. Ƙur'ani ne fa za a zo ana karanta shi a gaban wanda suka san shi, kana canja wasali, fataha kamar da ita kasara, kasara kamar da ita fataha, za ka ji ya ce cas kurege, dakata, wannan gurin ba haka yake ba. Haka ne ko ba haka ba? Ƙur'ani ne fa za ka ji kana karanta shi gaban gardawa, kana zuwa kan kalma sai ka ji sun ce kajin, kana zuwa kan wasu magana sai ka ji sun ce yabahin. Ina fata an fahimta. Wai kajin ɗin nan, kafin ɗin nan 10 ce, jimun ɗin nan 5 ne. Abinda suke nufi da wannan kafin ɗin da wannan jimun ɗin suna indicate maka wannan kalmar da ka ambata su 15 ne a cikin Alkur'ani. Ina fata an fahimta. In ka ji sun ce yabahin, ya'un ɗin nan 9 ce, ba'un ɗin nan 5 ce, ha'un ɗin nan ma'ana 4 ce. Idan suka sun ce yabahin, sai ka haɗa 9 da 5 da 4, ya zama goma sha nawa? 18. To abin da suke ce maka shine wannan kalmar da ka ambata ka wuce su 18 ne a cikin Alkur'ani. Duk duniya babu littafin da ya samu wannan hidimar in ba Alkur'ani ba. An gane maganar da kyau ko? Duk duniya ba littafin da ya samu wannan kariyar wanda yake wani littafi in ba Ƙur'ani ba. Yasa da Allah ya tahi ya ce kafirai fa kowa ya yi haƙuri, wannan littafi la yatihil batil.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Allah ya ce la yatihil batilu, barna da hayaniya ba ta zuwa Alƙur'ani, min baini yadaihi, ta gaba gare shi, wala min khalfihi, ko ta bayansa. Allah ya ce tanzilun min hakimin hamid, sauƙaƙe ne daga mai hikima wanda yake abun godiya. Allah kenan. Jama'a, za mu dakata a nan saboda akwai abu guda biyu. Abu na farko, muna jan hankalin al'umma dangane da abin da ya shafi taimakon marayu ɗin nan, wanda jama'a suna ba da gudunmawa, amma muna nan muna ƙara jan hankalin mutane da su taimaka. Manzo Allah dai sallallahu alaihi wasallama ya ce ni da mai taimakon maraya kamar haka muke a cikin aljannar Firdausi. Kuma wallahi in kun kalli halin da mutane suke ciki a wannan lokaci, masu iyaye ma yanzu ya suka kare. Mutumin da yake da uba da uwa a raye, ya ya kare da wannan rayuwar da abin da zai ci da sutura da kaza, ballantana maraya.
Da haka akwai buƙatar mu taimaka waɗannan marayu da abin da Allah ya hore mana, saboda Ramadan ɗin nan ya fara ja. Yau dai muna 17 ga wata, inda aka sake sati ɗaya mai kyau sai ka ji ana cewa jibi sallah ko gata sallah. Haka ne ko ba haka ba? To saboda haka akwai buƙatar mu ƙara zage damtse wajen taimaka waɗannan marayu da kuma agaza musu da tallafa musu domin samun lada cikakke a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba su da inda za su kai kuka sai gurin kwamitoci irin waɗannan. Ba su da mai tallafa musu sai mu. Mu ne iyayensu bayan rasuwar iyayensu. Kuma mu ma mu ji tsoron Allah, ta iya yiwuwa muna iya mutuwa mu bar 'ya'yanmu su zama marayu. Yasa a cikin Suratul Nisa Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min ba'dihim min khalfihim zurriyatan dha'afan khafu alaihim.
من خلفهم
Mutane su ji tsoron yau da a ce su ne za su mutu su bar wasu zurriya masu rauni a bayansu, ya za su ƙare? Da Allah zai taso da wani uban yanzu ya zo ya ga yadda halin da 'ya'yansa suka koma, ko da wannan kaɗai ya isa ya sa ya sake mutuwa, saboda zai ga cewa in shi yake raye ba zai bar su tagayyara ya bar su a wannan halin ba. To mu ji tsoron Allah, mu sani in mun taimaki 'ya'yan wasu, to ma kuma fa mutuwa za mu bar namu 'ya'yan. Allah zai kawo wanda za su taimaki namu. Sannan ga ɗimbin lada a gurin Allah. Saboda haka 'yan uwa, mu sake taimakawa. Allah ba mu ikon taimakawa. Kamar yadda muka faɗa, akwai account number da ake taimakawa waɗannan marayu. Bara kusan iwar haka mun tara kuɗi ya kai kusan 500,000, amma abin mamaki bana har yanzu abin da yake cikin account ɗin bai wuce 235,000 ba. Har yanzu ba mu tara rabin abin da muka tara bara ba, duk da cewa kuma banan ita ma ba kamar bara ba. Eh, gaskiya ne. Eh, banan ita ma ba kamar bara ba. To amma dai mu sake yunkura mu dage. Lalle bara an ɗan walwala akan bana, to banan nan sai a hankali. To amma dai mu ƙara dagewa. Wanda bai yi ba bara to bana yayi, wanda kuma yayi bara ya ƙara yi bana, sai kaga an samu abin da muke buƙata ya haura abin da muka ai abin da aka samu ya haura ma abin da muke buƙata. Saboda haka ga account number nan zan sake faɗa saboda wasu suna buƙatar sa: 00 52 12 07 30, kuma bankin Unity Bank ne, 00 52 12 07 30. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon agazawa da tallafawa waɗannan marayu. Za mu dakata a nan. Muna tare da ɗaya daga cikin malamanmu. Akawun ɗin Abubakar Yaya Arabi Foundation, sunan akawun ɗin kenan, Abubakar Yaya Arabi Foundation. Ina fata an fahimta. Allah ya ba mu ikon taimakawa. Kuma Unity Bank ne sunan banki, Unity. So muna tare da ɗaya daga cikin malamanmu, Malam Abdulkadir, wanda yana daga cikin masu zuwa su taimaka mana a nan, a ya riƙe mana wannan majalisi. A kafin Ramadan ɗin ma ya yi ta muku ta'alim akan abubuwan da suka shafi azumi da kuma yadda falalar wannan wata mai albarka yake. Yana ta zuwa gurin tafsirin nan. Yau dai na ce gaskiya ya kamata ya haƙuri, ko da kalma biyu ya zo ya faɗa mana wanda za ta ƙarar da mu kafin mu kwalkwale insha Allah ta'ala. A fale tafaddali Sheikh, masruran mashkuran ma'ajuran insha Allah. Malam Abdulkadir, bismillah, faddal.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أهل الله. السلام عليكم ورحمة الله. To bil haƙiƙa duk inda na kalla a cikin masallacin nan, gabar da yamma, kudu da arewa, sai na ga wanda ya cancanci in je in sa littafi a gabansa in yi karatu. To gaskiya hakan ya nuna cewa ba wai wani matsayi ne na ilimi ya jawo aka sani na yi magana a nan ba, sai dai kawai malam yana kyautata mini zato ne. To Allah subhanahu wa ta'ala ya mana taufiki. To zan yi amfani da wannan dama na kira mutane akan abun da muke fuskanta a cikin wannan wata ta Ramadan, kasancewan yanzu 10 na tsakiya sun kusan zuwa ƙarshe, yanzu muna fuskantar kusan 10 na ƙarshe. To zan ɗan kira mu in zaburar da mu game da wato yawanta ibada a cikin waɗannan kwanaki guda 10 ko kuma 9 da za su zo a ƙarshen wannan wata ta Ramadan, wanda a dukkan kwanaki da suke duniya, a Kwanaki guda 10 na ƙarshen Ramadan ɗin nan su suka fi kowanne falala a darare kenan ko? To kaman a yini kuma kwanaki na Zulhijja malamai suka ce su suka fi. To idan mun duba rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dai, mun san cewa a daraja daga Allah subhanahu wa ta'ala babu wani a tsakiya a cikin halittu sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma duk da haka hadisai a cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa sallam sun tabbatar da cewa yana yin qiyamul laili a Ramadan, musamman kuma a goman ƙarshe na Ramadan ɗin nan. Shi ya sa ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam za ga in goman ƙarshe ya zo sai ya ɗauki kansa gaba ɗaya, ya rabu da iyalansa da dukkan wasu shugullansa, ya koma ya tattare a masallaci da sunan itikafi. So wannan itikafi sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya kamata musulmi su rinka ɗabbaƙa shi matuƙar akwai iko, a koma masallaci a shagalta da ambaton Allah da karanta Alƙur'ani da yawan nafilfili yini tsawon yini da kuma musamman in dare yayi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lizinci wannan itikafi a rayuwarsa gaba ɗaya. Har ma idan mun duba irin hadisin Anas wanda yana cikin as-silsilatu sahiha, hadisi na 1410, Anas dan Malik yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin itikafi a dukkan Ramadan a goman ƙarshe. In ma ya zama na tafiya ta kama shi a goman ƙarshe bai samu ya itikafi ba, to fa ya'takifu fil amil muqbil 20 yawman, sai shekara mai zuwa sai ya yi itikafi kwana 20. Kaga kenan Annabi ya ɗauki muhimmancin wannan ibada har kaman yana biyanta. To yana da kyau gaskiya musulmai su jajirce su shiga itikafi. Itikafi kuma idan an shiga, dama manufar wato yawaita bauta ne, yawaita bauta ne wato ya shigar da kai itikafi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bauta ma Allah a kowane lokaci, amma kuma Aisha ta ce yana yawanta bautan Allah a goman ƙarshe, yana wato bauta ma Allah sosai fiye da yadda yake bauta ma Allah a dukkan ranakun da ba goman ƙarshe watan Ramadan ba. Babu inda za ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zage damtse, ya ɗaura ɗamara, ya nace, ya dage da bautan Allah, ba inda za ka samu yana haka sama da yadda yake yi a goman ƙarshe na Ramadan. Idan mun duba hadisin Aisha, Allah subhanahu wa ta'ala ya kara mata yarda, kamar yadda yake a cikin as-silsilatu sahiha na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, hadisi na 2123, ta ce kana Annabi sallallahu alaihi wa sallam yajtahidu fi al-ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghayriha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zagi damtse, ya nace, ya dage da ibada a cikin kwanaki 10n ƙarshe watan Ramadan, irin dage wanda baya yi a wajen su. In dai ba a su ba, to ba za ka samu yana dage wanda ta kai su ba, saboda muhimmancin su. Saboda haka yan uwa musulmi, mu dage sosai a yi tsayuwar Ramadan, a ja ƙira'a. In baka iya ba kuma ka nemi wani wanda za ka bi shi ya ja karatu, ba ka zama daga cikin wanda in liman ya ja shafi ɗaya biyu kana tsaki kana gulmansa ba. Wannan gazawa ne. Matasan mu zaka samu mutum yana riƙe da azumi, ya je ya yi ƙwallo da yamma. Ka duba lokacin da yamma ma lokacin ƙarfi ya gama ƙarewa, amma yana iya juriya ya je ya buga bol. Ga sunan iyanan muna gani, amma kuma sai qiyamul laili ya gagare shi, ya zama daga cikin, ya zama munafiki kenan. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna illa qalilan. Sifa ce ta munafurci a ce ibada ta sallah baka da hanzari da jin ƙarfin jiki da ruhi a lokacin da kake yin ta, alama ce ta munafurci. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Saboda haka ina kiran al'umma mu dage da Allah da tsayuwan dare a raya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana rayawa. Imamul Busiri yana cewa zalamtu sunnata man ahya dhilama ila an shakat qadamahu dhurra min warami. Annabi yana nafila har kafansa ya kumbura, qiyamul layli. Kuma albishirinmu ya ku yan uwa, billahi alazim, in mutum ya riko da qiyamul layli, to Allah subhanahu wata'ala sai ya so shi. In dai ka riƙe qiyamul laili, wallahi za ka samu 98 a cikin sirrin darajar magabata a wurin Allah da kuma karamar da take bayyana a wurinsu a duniya.
A dalilin qiyamul layli. Imamu Shu'batu Ibnu Ayyash, wato ɗaya daga cikin rawiyani na Asim, yana cikin Albuduru Sab'a na Shatibiyya, wato Abubakar Shu'batu Ibnu Ayyash, Yazid ya ce ya yi shekara 40 bai yi bacci da daddare ba saboda tsananin qiyamul laili. Amma kuma idan ka duba karama da suke faruwa tattare da su daga nan duniya, sai ka jinjina musu, balle kuma matsayin da zai bayyana a gare su a lahira. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wani hadisi na alhadithun rabbani, Allah da kansa yake cewa: "Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu." Bawa na ba zai gushe in dai yana kusanta na da yawan nafilfili ba, to sai na so shi. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Allah ya ce idan kuma na riga da na so bawana a dalilin yawan nafilfili, to zan datar da jinsa da ganinsa da hannunsa da kafansa. Ka zama waliyi, ka zama waliyi. Dama hadisin farkon sa, "Man azali waliyan", akan walittaka yake bayani. Kenan nafila yana kai ka zuwa ga daraja ta walittaka, wanda kuma daraja ce mai girma. Saboda haka a tsaya. Idan mun duba tarihi na magabata, ganin lokaci ne mai kunci, zan ba da kissan wasu mutane guda biyu wanda Abu Nu'aym Ahmad ibn Abdullahi al-Asfahani ya kawo a cikin Hilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya. Kamar idan mun duba juz'i na 10 a wannan littafi, a wancan hadisi da na abun nan wanda yake bayanin wali, hadisin Abu Huraira ne, yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 6502. A juz'i na 10 a cikin Hilyatul Auliya na Abu Nu'aym Ahmad ibn Abdullahi al-Asfahani ya kawo kissa mai lamba 501, kissar wani mutum da ake kiran shi Abu Yazid Al-Hassanul Hafri. Wannan bawan Allah yana ƙiyamun laili sosai kuwa. To akwai wani a lokacinsa ana kiran shi Abu Imrana At-Tammar. Abu Imrana At-Tammar yake ba da labari, ya ce wata rana da daddare na je masallacin Alhafari. Ya ce kharajtu yawman qabla al-fajr ila masjid al-Hafri fawajadtu al-masjid mughlaq. Na je masallacin Alhafri a cikin dare, alfijir bai yi ba. Da ya je masallacin, ba a Ramadana ba ne ma, sai ya samu masallacin a rufe. To sai ya zauna a waje yana kuma jin karatu na ƙiyamun laili na Alhassanul Hafri. To sai in ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ya ji an ce amin. Ya ce yana waje yana jin diri na ƙasa, yana jin vibration na ƙasa in an yi amin ɗin, amma ba yi da mashiga saboda gashi dai amin ɗin gungun jama'a sun cika masallacin kuma an rufe. To har alfijir ya keto suna wannan ƙiyamun laili. To sai da alfijir ya keto, sai Alhassan Alhafri sai ya kira sallah, wato kiran farko, sai ya buɗe masallaci. Shi Abu Imran Tammar sai ya shiga, sai ya ga ba kowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba kowa a cikin masallaci. To al'amarin sai ya bashi matuƙar mamaki. To bai yi magana ba, sai ya bari da aka yi sallan asubahi, sai ya zo ya sami Alhassanul Hafri, sai ya ce na ga wani abu kuma na ji alhali ya bani al'ajabi. Sai ce mishi ko menene? Ya ce na zo nan a cikin dare sai na samu masallaci yana rufe, na so na shiga amma kuma na ji jama'a sun cika masallacin. Ina nan waje, idan an yi amin ina waje nan sai na ji ƙasa tana diri, tana vibration. Ya ce wannan abun ba shi ya ban mamaki ba, na mayar sallan asubahi babu wurin tsayuwa, amma da kai kiran sallan alfijir da ka buɗe he na ga ba kowa, kai kaɗai ne. Sai ce oh, yau har kana mamaki, aljanu ne suka zo suka bi ni sallah. To kaji karamar da ta bayyana a gare shi. Haka nan Abu Nu'aym ya ƙara kawo kissar wani mutum a kissa mai lamba ta 490 a shafi na 135 a juz'i na 10 har yanzu. Sunan mutumin ana kiran shi Arjafa, Arjafatul Kufi. Wannan malami Matashi ne ma, saurayi ne. To kasancewansa saurayi, sai ya yi amfani da damansa wajen bauta ma Allah, yana yawan nafifili da daddare. Idan wancan ya baka mamaki, to bari ka ji wanda ya fi shi mamaki. Ya kasance yana yawan sallah kuma a gida. To wata rana sai wani ɗan uwan shi ya ce, "A'a, ya kai wane, ko za ka ziyarce ni mana? Ina sha'awan ka ziyarce ni wata ran, ka je gidana ka kai min ziyara." To shi wannan matashi sai ya nemi izinin mahaifiyarsa akan cewa zai je ya ainihin ziyarci ɗan uwansa. Shi Arfaja kenan, afwan, Arfaja sunansa, Arfajatul Kufi. To sai mahaifiyar shi ta bashi izini, ta ce, "Ka je, ka je ka ziyarce shi." To da ya tafi ziyara sai ya kwana a can. Dare na lullubewa, mahaifiyarsa tana cikin ɗaki tana kwance, sai ga wasu maza masu yawa sun cika ɗakinta da fararen tufafi. Suka ce, "Ya Ummu Arfaja, lima azinta li imamina az-ziyara? Ya ke mamar Arfajatu, me yasa kika ba izini ya tafi ziyara? Gashi kuma ba mu da limami mu sai shi, kullum muna jin daɗi sallarsa muke bi mu yi ƙiyamun laili." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun mamaki sai ya same ta, sai ta ce, "Oh, to ko kuma ko suwaye ne a wannan dare?" Sai suka ce, "Ai mu mala'ikun Allah ne, kullum nan muke zuwa muna bin Arfaja Alkufi sallah ta ƙiyamun laili." To kaga wannan yana bayyanar mana da karama da take bayyana ga wanda ya lizimci ƙiyamun laili, kuma ko kai ka gwada. Hum rijal wa anta rajul. Abun da Allah ya fifita su a kanka, sun kusanci Allah ne, wanda ko a zamanin nan in kaga wani ya fi ka kusantan Allah, to za ka ga kuma ya fi ka soyuwa a wurin Allah. To Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Ayyukan da muke gabatarwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Addu'o'i da ake gabatarwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana. Aqifu huna. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.